Jama'a, barkanmu da dawowa a cikin zango na 10 daga cikin videos namu na Blogger for Creators. Wato yanzu abu na gaba da zamu nuna shine yadda za a seta wayannan followers ɗin a wayannan link list da ya kamata duk mutum ya biya sa a wannan gefe gabaki ɗayan shi, tun daga farkon saman nan har zuwa ƙarshen ƙasa ɗin nan. Abubuwan da ya kamata ka seta a wannan guri da wanda kuma bai kamata ka seta shi ba. To yanzu idan ka tashi seta wannan shafi domin ka gyara wannan gefen, sai ka shiga cikin layout naka, za ka ɗan yi back ne kamar haka, za ka taho zuwa cikin ainihin setting na blog naka. Za ka taɓa wannan layout ɗin kamar yadda kuke ganin shi nan haka. Za ku taɓa shi kamar yadda kuke gani, ga settings ɗin daga gefen nan, ga su nan daga gefen nan tun daga farkon sama har ƙarshen ƙasa kamar yadda kuke gani. Sai mu ɗan yi zooming nashi kamar yadda kuke gani. Bari mu fara daga sama saman nan. Wato wannan thumbnail image naka ya kamata nan ka shiga ka zaɓo. Idan ka shigo cikin wannan gurin kamar yadda kuke gani haka, in ka ga dama za ka iya nemo link na image naka. Idan ka samo link nashi ka saka a daidai wannan gurin haka, ka ɗan rubuta sunan shi haka, to shikenan, da kanshi kawai za ka ga in ka zo kai saving, da kanshi hoton zai riga zai hau. To wannan in ka ga dama za ka sa, in ka ga dama kuma ma shi wannan ba dole ba ne, dama ba buƙatar shi, shi wannan ba dole ba ne ba sai ka saka shi tunda ka riga ka sa header logo naka. To sai wannan kuma abu na gaba shine wannan main menu link list ɗin nan. Wannan shi kuma already mun gama bayanin shi tun a baya, mun gama seta shi. Sai abu na gaba shine yadda za ka zo ka seta wannan follow us ɗin nan kamar yadda kuke gani. Shi ma tun a can a baya mun baku misali da yadda ake seta shi. Za ka je ka kwafo link naka na Facebook page ne, sai ka zo ka taɓa ɗan alƙalamin nan kamar yadda kuke gani. Ka taɓa shi sai ka shiga kai pasting nashi. In kana da Twitter pages da YouTube da sauransu haka, in ka kwafo su sai ka zo ka sassaka su, Instagram hakan nan, da ka saka su shikenan normal ba tare da matsala. Abin da baka da shi kuma za ka iya deleting nashi, duk wani website da baka da shi, misali kamar wannan da bamu cika amfani da shi a Najeriya ba, kaga VK ɗin nan, za ka iya taɓa shi domin kai deleting nashi kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa shi kamar haka, shikenan already ka yi deleting nashi tunda ba mu da shi a Najeriya, ba mu amfani da shi. Idan kana da wani blog website ɗin kuma wanda ba guda ɗaya kake da shi ba, sai ka kwafo link nashi ka zo ka saka shi a daidai wannan gurin kamar yadda kuke gani. Shikenan kamar shi wannan Twitch ɗin shi ma ba mu amfani da shi a Najeriya. Za ka iya taɓa shi domin ka yi deleting nashi haka, sai ka ƙyale iya adadin abubuwan da muke amfani da su. Da ka gama saka abubuwan da ya kamata ka sa, sai ka zo ka taɓa wannan saving ɗin kamar yadda kuke gani hakan nan. Sai ka tafi zuwa abu na gaba kuma duk kamar yadda kuke gani. Wannan popular post ɗin nan sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Wane setting ya kamata a yi a cikinsa mai muhimmanci popular post ɗin nan? Ga inda ya ce maka, ga abin da suka ce maka show image thumbnails, wato shi ma za ka iya ƙyale shi a kunne haka nan. Kuma show snippets ɗin nan haka, shi ma ka iya ƙyale shi. Sai wannan maximum number of showing post, wato adadin lambobin posting da ya kamata a nuna, posting nawa ya kamata a riƙa nuna maka a shi wannan site ɗin. Kamar guda ukun nan haka yayi, tunda site ɗin ƙaramin site ne, shikenan sai kai saving nashi a haka. Da ka yi saving nashi, sai abu na gaba da ya kamata ka duba shine wannan ads ɗin nan, wato shi ma ya kamata ka shiga ka duba menene setting da ya kamata ka yi mishi. Da ka shigo cikinsa shi kuma in ka kula, shi ma wannan kawai HTML ne a cikinsa normal, za ka iya ƙyale shi a yadda yake nan. Ba ka da buƙatar shi tunda JavaScript ne, sai ka ƙyale shi a yadda yake. Sai ka zo wannan shi kuma wannan main tags ɗin nan, shi kuma wannan targeting naka ne, shi ma sai ka taɓa shi domin ka gan su wannan main tags ɗin ne kamar yadda kake gani. Wannan main tags ɗin su ma gashin nan za ka saita shi a all levels, gashin nan ka yi duka already ma da kansu sun maka setting ɗin da ya kamata ka yi. Ga label sorting, gashi alphabetically, ya riƙa jera maka su in alphabet daga A A A A haka. In ya gama jera masu A A, sai masu B B, masu C C, haka duka dai sai ka ƙyale shi haka. Sai wannan cloud ko kuma list kake buƙata, to ka bar shi a cloud ɗin nan. Duk tsarin da ya kamata ma ka yi a cikin wannan sun gama saita ma shi. Sai wannan kuma all level za ka zaɓa, shi ma gashi already sun zaɓa maka shi, sai ka ƙyale shi a haka. Shikenan sai ka zo ka taɓa wannan, ga inda aka ce show number of posts for levels show.
Wato kowane level adadin posting nawa kai a cikin shi. In kana da buƙatar a riƙa nuna wa mutane, za ka iya kunna, kuma baka da buƙata ka ƙyale shi a kashe. Da ka gama saita, sai ka zo ka taɓa wannan saving ɗin kamar hakan nan. Da ka taɓa saving kamar yadda kuke gani, sai ka zo ainihin abu na gaba, shine wannan search this blog ɗin nan kamar yadda kake gani, sai ka taɓa shi kamar yadda kake gani. Kamar yadda aka ce search this blog ɗin nan, sai ka zo daidai inda aka sa show this widget, wato gashi nan za ka sa search this blog, sai ka taɓa wannan title ɗin. Wannan ma dai kawai normal za ka iya ƙyale shi haka, ba sai ka taɓa shi ka abun nan ba, za ka iya ƙyale shi haka. Sai ka zo ainihin abu na gaba, shine wannan AdSense ɗin. Shi wannan a Google AdSense shi ba kai matakin shi ba tunda dai sabon blogger ne. Kaga already sun ma cancel ɗin shi ma, sun sa ja a rufe yake, baka da damar da zaka ɗora Google AdSense. Idan ka kai matakin da zaka sa Google AdSense, su da kansu za su ma notification, za su sanar da kai, za su tura ma saƙo cikin Gmail naka. Shi kenan kawai sai ka saita Google AdSense naka, tunda dai sai ka sa template, sai ka sa template na kuɗi, kuma sai ka sai domain naka na kuɗi wanda yake naka na kanka. Sannan da ka yi posting, da ka samu adadin views ɗin da ya kamata ka samu, za ka yi apply na Google AdSense. Shi kenan, da ka yi register na Google AdSense, sai ka zo ka shiga cikin wannan abubuwa guda biyun ka saita shi a cikin gurin. Sai wannan attribution ɗin nan, shi kuma sai ka taɓa shi mu ga shi ma menene setting da ya kamata a yi a cikin shi. Shi kuma wannan copyright optional, sai ka sa copyright by sunan website naka. Misali sai mu sa by blogger, copyright by Gwaji Example, shine sunan wannan abun nan namu. Gwaji Example shine sunan wannan blogger namu kenan. Daga sunan blogger naka, copyright by blogger example, by Gwaji Example, kamar yadda kuke gani a example. Yawwa, da ka gama sawa sai ka zo kai saving kamar hakan nan. Shi ma sai ka ƙyale shi a haka. Sai abu na gaba shine kuma sai ka zo ka saka wannan blog archive, wato blog archive ɗin nan. Shi ma da ka taɓa shi kamar yadda kake gani, sai suka ce maka ga abubuwan da ya kamata ka saita daga saman nan. Ya ce show post title, wato a riƙa nuna posting title naka, sai ka kunna shi kamar yadda yake a hakan nan. Okay. Show oldest post first, wato ya riƙa nuna tsofaffin posting naka su ne a farko. Idan kana so tsofaffin posting su zama su ne a farko, ya bai kamata ba, kamata a ce sabon posting shine a farko. Wannan sai ka kashe shi, ka bar shi a kashe kamar yadda yake hakan nan. Wannan kuma already dama mun saita shi tun a cikin setting, shi yasa nan ba damar a kunna shi, sai ka ƙyale shi a yadda yake haka. Shi kenan, sai ka zo wannan kuma archive frequently, monthly ne ko weekly ko daily, wanne kake so? Kaga sai ka ƙyale shi a monthly ɗin nan, shi ma sun saita ma shi abin da ya kamata. Shi kenan, sai ka taɓa saving. Kamar yadda kake gani, sai ka zo kuma abu na gaba shine wannan labels ɗin nan. Shi ma already mun gama saita labels. Shi ma dai bari mu ga menene abu da ya kamata, ko akwai wani sauran. Sai mun ga shi a wannan mun riga mun gama setting nashi. Bara mu ɗan yi back daga cikin shi. Sai wannan kuma report abuse ɗin nan, shi ma sai ka taɓa shi kamar yadda kake gani. Gashi ya ce shi kuma wannan report abuse, wato idan an yi reporting naka ko wani abu haka, domin a sanar da kai da sauransu haka, sai ka kunna shi saboda ka riƙa samun sanarwa, ko kuma wani abu haka ana nema a yi ma wani mummunan abu a website naka, za ka riƙa samun sanarwa ta gaggawa. Gashi, sai ka kunna shi hakan nan. Sai abu na gaba kuma, abu na gaba da ya kamata mu saita shine a wannan abu na gaba shine mun sa report abuse. Wannan pages ɗin, tun daga sun sa ma jan alamu, kawai ka ƙyale shi a haka, shi ma kawai ka ƙyale shi a haka. Sai wannan kuma about me ɗin nan, sai ka taɓa shi ma domin ka ga wane setting ya kamata ka yi a cikin shi. Shi kuma wannan about me ɗin nan, ga setting da ya kamata ka yi a cikin shi. Suka ce ma show about me, wato a riƙa nuna bayanan ka na profile, ko kuma baka da buƙata. In baka da buƙata sai ka kashe. Wannan show location ɗin nan kuma, idan kana buƙatan a riƙa sanin location ɗin da kake, sai ka kunna, ko baka da buƙata saboda tsaro da yanayin halin da ake ciki, sai ka ƙyale shi a haka kawai, ba sai ka kunna shi ba. Sai abu na gaba kuma shine abu na gaba Shine wannan a feature post ɗin nan, shi ma sai ka taɓa shi kamar yadda kuke gani. Shi ma sai ka ga wane setting ya kamata ka seta a cikin shi. Ga shi kamar yadda kuke gani, na farko suka ce show post title, already an kunna shi, za su riƙa nuna title ɗin duk wani posting da ka nuna. Sai wannan kuma show text snapping, shi ma wannan yanayi na text ɗin da ka riga ka yi ne, style ɗin text naka. Shi kuma wannan show image, wato hoton da ka ɗora a cikin wannan naka, hoton da ka ɗora a cikin post ɗin a riƙa nuna shi ko kuma kada ana nuna shi ma sai ka kunna shi. Shi kuma wannan use most recent post, wato a riƙa nuna most recent post, wato ainihin posting naka da suka wuce na can da na baya, a riƙa amfani da su, a riƙa nuna wa mutane, shi ma za ka iya sa shi. Shi ma sai ka riƙa sa shi, shi ma ka kunna shi, sai ka taɓa saving ɗin nan kamar yadda yake a haka. Sai ainihin abu na gaba kuma shine a future post. Shikenan, mun gama da wannan. Shi ma wannan follow us mun gama saita shi tun a baya. Shi wannan main menu, footer menu, link list, shi ma wannan shafukan nan ne na ƙasa, mun gama saita su. Shikenan, ina tunanin dai shikenan mun gama duk wani abu da ya kamata a ce na nuna muku mai muhimmanci a cikin wannan darasi na blog website. Mun riga mun gama bayani akan shi, sai dai ko kuma idan akwai abin da mutum bai fahimta ba, mutum zai iya mana comment daga cikin wannan bidiyo namu. Za ka iya comment ka tambayi abin da baka fahimta ba, sai mu ƙara yin bayani akan shi ko mu nuna maka amsa, mu nuna yadda aka je ka fahimci abin da kyau. To da ka gama sai ka taɓa saving, ka yi saving naka normal successful. Shikenan, yanzu bara mu koma zuwa cikin blog website namu ku ga yadda abubuwan suke. Ga shi kamar hakan nan. Da ya buɗe sai ka sa shi a desktop site hakan nan, shine tsari na Blogger kenan. Su tsarin su a desktop site tsarin su yake. In dai ba desktop site ka sa ba, ba zai buɗe ma abubuwan yadda ya kamata ba. To wannan shine hanya da ake bi a rijista na blog website tun daga farko zuwa darasinmu na ƙarshe. Darasi na 10 kenan, shine darasinmu na ƙarshe. Idan akwai abin da mutum bai fahimta ba ko kuma mutum bai gane ba ko wani abu na daban dai haka, muna sauraron comment naku daga cikin videos namu. Insha Allahu mu kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun amsa wa mutum tambayoyin shi, mun ba mutum amsa yadda ya kamata. Idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Sannan ka mana liking na wannan bidiyo, hakan shi ke ƙara mana ƙwarin gwiwa muna ƙara nemo muku videos masu amfani muna turo muku zuwa cikin wannan channel. Sannan ka mana comment da kyakkyawan lafazi, ka daure ka mana share na wannan bidiyo namu zuwa sauran channel da sauran sassa na social media domin jama'a su amfana. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.